Mun sami babban abubuwan da yake faruwa na fashin waya a wannan jiha. Kusan kowane gida, kowane kira, da wuya in sami kira guda 10 ba a yi mun maganar tsegumin cewa satar waya ko kuma fashi da ake yi na waya yana damun mutane. CP, ka yi maganin su. To Allah ke maganin komai, kuma da yake zuciyarmu fara ce, kuma ku kuna tare da mu jama'a, muna ci gaba da cin nasara a kan wannan kiraye-kiraye. Cikin kwana 12 da na kasance a wannan jiha, a yau ɓarayin waya mutum 52 sun shigo.
Alhamdulillah.
Bayan haka mun samo wayoyin da suka ɗauka a hannun mutane ta hanyar zalunci da amfani da makami guda 71. Bayan haka kuma wa'annan makaman da suke riƙewa suna cutar da mutane kafin su ƙwace wayar ko su halaka mutum. Mun samo wa'annan makamai guda 150. Bayan haka, kasancewar sanin kowa ne cewa duk yawanci masu aikata laifin nan ba haka nan lafiya kalau suke ba, sai sun yi shaye-shaye sun fita hankalinsu suke. Don haka ba mai ƙasa a gwiwa ba, muka ce za mu haɗa hannu da jama'ar gari da agency na NDLEA da dukkan masu ruwa da tsaki da mu zo mu taru mu yi aiki, mu fito da masu sai da waɗannan magunguna da dilolinsu da kuma su masu shan. To akan haka ne su ma a yau mun kama diloli na wannan miyagun kayan shaye-shaye mutum shida, kuma mun samu katan-katan na magunguna da ake sha, substance kamar su codeine syrup, har kusan katan guda 20. Akwai parcel na wasu magunguna guda 45 da kuma abin da ake kira Indian hemp, wato guda 303. Bayan haka akwai Exol tablet, akwai diazepam, akwai soak and die, shi ma sunan wani chemical ne da ake sha, ana kiransa sukur dye da Hausa. To duka waɗannan mun kama su kuma mun hana amfani da su. Don haka waɗanda suke ma'amala da waɗannan su ma suna hannu. Abokanan aikinmu a ofishin NDLEA za su bincike mai zurfi su gano wasu waye manufacturers masu yin wannan magani, ta yaya ake shigo da shi wannan ƙasa. To muna nan tare, za mu ci gaba da goya ma ita ofishi na NDLEA baya, mu tabbatar da mun zakulo masu aikata wannan abubuwa domin su ɓata mana jama'a a wannan jiha. Bayan haka akwai major cases, manya-manyan laifuffuka da suka faru su ma cikin wannan kwana 12 da muke a wannan wuri, wanda Allah ya ba mu nasara mun kama mutum 42, kuma a hannunsu mun kwato kayayyakin da suka sata ta hanyar zalunci, har ma da makamansu, tunda akwai bindiga wadda take makera ke kera guda uku, akwai wasu kuma motoci guda biyu da muka samo bayan an yi fashi an ƙwace su a hannun masu ita. A yau mun gano masu ita kuma za a ba su kayansu. Kuma waɗanda suka aikata wannan fashi za su tafi a gaban alkali domin a yi musu hukunci. Akwai sauran abubuwa irin su power cable, wato ma'ana irin cable ɗin nan da kowa ya san cutarwar da mutanen da ake ce musu 'yan cable suke wa mutane, su kulle maka waya, su wurgar da kai, su kashe ka, domin suna so su raba ka da wani kaya ko wani abu da suka sha'awar su raba ka da shi. To wannan ma Allah ya sa mun gano da su, mun gano su. So akan haka ne muke tabbatar muku cewar mu rundunar 'yan sanda ta wannan jiha a shirye muke, kuma ɗaya muke tare da sauran jami'an tsaro da suke tare da mu, tun daga kan soja na ƙasa da na ruwa da na sama da sauran jami'an tsaro. NDLEA muna tare da su, immigration, custom, correctional service da duk civil defense da duk sauran abin sauran jami'ai. Hakika tsintsiya guda muke wuri guda. Duk wanda ya ce ba zai zauna lafiya ba a jihar Kano, a shirye muke mu bi shi duk inda ya shiga, mu zakulo shi ko mu tabbatar ya fuskanci hukunci. Wannan shine kudirin da yake zuciyarmu. Daga haka juya.
Yawa, gashi nan ya rubuta CSP Ɗanlami Yusuf Taura, DPO Life Camp, Nigeria Police Force, FCT Command, har da telephone number da email. Wannan iya mutanen da ya cuta sun yawa, miliyoyin kuɗi yake ta karɓa yana ta cutar su a matsayinsa na CSP. So ku ba CSP ya mana bayanin komai da komai ya san dai. Yawa, CSP ya yi bayani. Me sunanka? Kai ta bayani sunanka, shekaru, unguwa da abubuwan da kake.
Sunana Suleiman Umar. Na?
Na? Sunanka?
Sunana Suleiman Umar.
Shekaru?
Shekaru na 30.
Unguwa?
Unguwa
Wani abin da muka ga a hannunka da gashi mu gani, menene?
Eh, wannan ID card ne.
Na waye?
Eh, a wajen aka same shi.
To, ba mu labari me kake gaskiya, kaga nan dai mun san komai. Ba mu labari me kake.
To gaskiya wannan ban fi sati 2 da zuwan shi wajena ba. Shi wannan ID card ɗin kenan. Tunda da ina Katsina ne. To kuma bayan ina Katsina a can, kuma wani ana cire Abubakar Mai Gilas a nan garin Huntuwa, duk wasu muna tun muna makarantar allo a can, shi ne wanda ya fara kusan ma ya koya min wannan abu ɗin gaskiya. To daga can yana sa ni ina yi, na yi biyu, daga kun ban ƙara sai wannan karan da na dawo.
Kana musu me?
Ina yin
Eh? Ina Mujahid? To, a riƙe masa. Me sunanka?
Sunana Muktar.
Shekarunka nawa?
20.
Na?
20.
A ina kake da zama?
A Gwale.
To, ga ka da kayan sojoji, gaskiya za a gaya mana sojan ne ko ba soja ba ne?
A'a, ba soja ba ne.
Eh?
An soja.
To, sosai. Ba mu labari ya wannan kayan suka shiga jikinka.
Eh to, akwai wani rula na wanda tare da shi muka shiga depot 4084. To ni kuma wajen training sai ya samu matsala ta gwiwata. Sai aka disqualify ɗin shi, ya yi POP ya fito. To shine sai ya ce za mu je banki za a gyara mai account ɗinsa, kuɗi ba sa fita. To bacin mun shiga cikin bankin, to sai muka haɗu da wani soja lance corporal, yake tambaye, ya fara tambaye wancan shi soja ne, yake cewa yes, ya ce ina ID card ɗinsa, ya nuna mai, yake cewa yi, na ce ba soja bane ba. Shine sai yake cewa da me yasa kaza da kaza, mu ɗan bashi haƙuri a kan ɗin, ya ce ba da haƙuri ba, shine sai ya haɗa da 'yan sanda.
To, abin da za mu sani, wannan kayan naka ne ko ba naka ba ne?
A na abokina ne.
To, ya aka yi suka zo jikinka?
Ni na ɗauka na sa.
Kai, tsautsayi, je ka zauna. Ina kwasa da suka kama shi fa?
Kowa ya tsaya inda yake. Kowa ya tsaya inda yake.
Daga nan da Allah.
Allah, kowa ya tsaya inda yake.
A kai, menene sunanka?
Ibrana.
Na?
Ibrana.
Ibrana wa?
Lawan.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A Brigade.
A Brigade. To, ga ka 'yan sanda sun kamo ka, ba mu labari me kake aka kamo ka, kuma da me aka kama ka?
Da signboard na makabarta.
Gaba ɗaya guda nawa?
Guda 24 ne.
To, ba mu labari ya aka yi, a ina ka samo su?
A nan cikin makabarta na samu su.
Ba mu labarin yadda kake yi.
Zuwa ne da dare da na ciro su, na tara su waje ɗaya, sai ga masu kula da makabarta suka kama ni.
Ka je ya kai sau nawa?
Na je na farko, na koma na biyu, sai suka kama ni.
Ka je makabartu sun kai guda nawa?
A wannan makabartar ita ce kaɗai.
Wace makabarta ce?
Tudun Wada.
Tudun Wada. Wajen ina a Tudun wace a Tudun Wada?
Nan Tudun Wada.
Da me da me kake sha kayan maye?
Sigari sai kawai shan taba.
Sai taba, wace irin tabar?
Taba ne wannan.
To, a idan ka ɗauko su, me kake yi su?
Saidawa nake nan wajen bayan makabarta, wajen wani mai ɗan gwangwan.
Ana kake sayarwa?
Eh.
To, kai ka kai shekara nawa kana wannan abu?
A ni wannan ne ma karo na farko.
To, me ta kai ka ga tafiya har makabarta ka ce za ka sato ina abu a makabarta?
Kawai kaddara ce kuma tsautsayi.
Kana ji mutumi na ɗan jira. Kana ji cewa
Wato waya da yo gaba, yo gaba, yo gaba. To, ya isa.
Eh? Ina ganin shi ne ma yana yawan zuwa wurin.
To, a ku tsaya, wannan ya ce zai bayani ma gaba ɗaya gane me za ta
Da farko dai sunana Adam Abdullahi Sheka Babban Layi. Ina kwacen waya da adda, ina ƙwace da itace, ina karɓar wayoyi, ina tare mutane akan unguwarmu, ina karɓar musu waya. In na samu kuɗin haka muna zuwa mu ɗan yi shaye-shaye da kuɗin. Amma in Allah ya yarda wannan shine farko da ƙarshe, ba za a sake ba.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
Me sana'anka?
Da farko dai ni mahauci ne.
Nama nake siyarwa.
To A da wukar da kake amfani da ita, wanne iri kake amfani da ita? Na mahaucin, na mahautar kake ɗauka? Ba mu labari, na kake samu ta?
A ina zuwa ne can Laraba a basa ina siyowa. Ba na mahauta nake amfani da su ba.
Wace irin abubuwan da kake sha na maye, da me da me?
Ina shan taba, ina shan roci.
Kamar idanka har yanzu kamar bata gama sakin ka ba.
A ta sake ni, ofisa.
Ya aka ta sake ka?
Ai na daɗe a hannu.
To kuma yawa ina officers.